Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta, kazalika kuma mu wayar da kan al'umma domin sanin ina ƙasa ta sa gaba. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a wannan lokaci. A cikin wannan shiri a yau muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, barka da zuwa.
To, salamu alaikum, Muzammil.
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani. Dr., barka da zuwa.
Assalamu alaikum. Ka san honorable, in ka ji mutum yana gini, musamman irin su Kuntau su waye, to ka san wannan mutumin baya cikin wanda suka shiga station.
Na'am. A ba bai shiga ba.
Ka kalle shi za ka he is not looking respect.
Gaskiya ne.
Gaskiya wannan mutum ba ya ba ya
Ka gane duk wanda ka ji shi a Kuntau da makamantansu kuma yana Ka gane ko ana fashe-fashe.
Gaskiya magana ka gaskiya ce. Kuma 3,700.
Subhanallah.
Sannan can da rodi wurin 310,000.
Gaskiya honorable, malaman makaranta suna ƙoƙari.
Saboda haka za mu zuba ido.
Saboda haka sannan su kawai mita na kayan ka gane
Yawa, haka ko
nawa ne a wurin 2,000.
2,000 da wani abu.
To, wanda kuma granite.
Kai honorable, an ce tunda aka janye yajin aiki, yanzu ga gini in ya fara ba tsayawa.
To, alhamdulillah.
Ba saki kuɗin ba. Ba saka Ba saka
Za a zo gurin da ya To, ina ga kafin mu shiga, mai amfani da wannan dama mu mika saƙon ta'aziyya ga mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma shi kansa gwamnan Kano da al'ummar Kano gaba ɗaya bisa rasuwar hakimin Madobi
Ce da masarautar Ya ce ma
da masarautar Rano. Rano, bisa rasuwar Alhaji Musa Sale Kwankwaso, mahaifi ga Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Allah ya ji kansa, Allah ya jaddada rahama, Allah kuma ya ba da haƙuri.
Amin, amin.
Allah ya kyauta makwanci.
Amin, amin.
To, ina ga bara mu fara da honorable. Batutuwan mu namu na da yawa. Akwai batun bashi da Najeriya aka ce za ta ciwo a ƙasar Brazil.
Na'am.
Ina ji bashin nan, kafin kai bayani, na ji an ce kamar in an ciyo shi din wai a harkar gona za a zama. Gonan nan da ake ta kuka tana ta rarrafe, ta ki ta tashi ma har yanzu.
Gaskiya ne.
Ban san honorable me zaka fara buɗe da shi ba akan wannan bashi da Najeriya za ta ciwo a ƙasar Brazil.
To, Muzammil, wannan basussuka gaskiya ba ƙaramin bala'i ba ne, ba ƙaramin musiba ba ne ga ƙasar mu Najeriya. In ka duba yanzu nahiyar Afirka baki ɗaya, abin da ake binta basussuka biliyan 417. In ka duba Najeriya ta ɗauki ɗaya bisa hudun wannan kaso. Yanzu abin da ake bin Najeriya kusan sama da dala biliyan 100. To, duk waɗannan basussuka, Muzammil, in ka je waɗansu ƙasashen wanda aka ci waɗannan basussuka, za ka ga wannan basussuka suna biyan kansu kuma suna haɓaka tattalin arzikin ƙasar tare da arzikin ɗan ƙasar. Yanzu misali, ai abun kunya ne ka zo ka ce za ka ciwo bashi, ko ba gane ba, a ƙasar Brazil, ka gane, ka zuba shi a ɓangaren noma. Yanzu bari a yi wa talaka gwari-gwari. Yanzu ba noman shinkafa aka ce ana ba, Muzammil, kuma suke cewa ko kuma suke ikirari yanzu an daina shigo da shinkafa. To, sai ka duba an ciwo bashin kwabo ɗaya, Muzammil, da ake wannan noman daga waje, kaga ba a ciwo ba. Saboda haka basussuka ne da kullum ake ciko su, ko ba gane ba, wanda ake lissafin dokin ranar matacce da raye, wanda basin nan misali wanda zai shigo ƙasar nan, Muzammil, ko kuma kayan da za a ba da bashi, yanzu ainihin gundarin bashin sai ka ga bai fi na dala miliyan 200 ba ko 300. Amma duk ragowar Brazil ɗin nan kusan lokaci ɗaya ina zato muka samu yancin kanmu.
Wato sa'an Najeriya ce.
Sa'an Najeriya ce. In ka duba yanzu jiragen nan da za a shigo da su, Tucanos Na yaƙi na Brazil ne.
Na yaƙi ɗin nan. Su suka tayi mana.
A'a, su kamfanin nasu ne.
To.
Amma saboda sauƙin jiragen sai America take yin abin da ake ce training da su, ba ta jiragen ta. Na biyu su, in ka duba siga daga Brazil Da shi za mu yi amfani, Tucanos ɗin.
Jirgin da America take training da shi, mu da shi za mu yi amfani.
Sannan in ka duba misali a kwanaki lokacin Audu Obi akwai ciyawa wanda wai za a kawo ta ita ma daga Brazil ɗin a ba dabbobinmu. Sai ga su masana, ko ba gane ba, su dakta sun yi bincike, ka gani, da ashe wani ne ma ya ɗauki ciyawa nan daga Najeriya fa ya kai wa Brazil.
Brazil.
To, abin da zai baka Yawa, duk abubuwan nan da ake zato ko kuma ake tunanin za a kawo su, Muzammil, a ciwo bashin dala biliyan 1.200, Muzammil, duk mutanenmu wallahi za su iya kirkirar abubuwan nan, Muzammil.
Da ta girma a can, mu ko muka tafi.
Abubuwa ne simple simple machines wanda ake ce musu indigenous technology, ba sai ka je wata ƙasar ka yi musu ba. Yanzu technology din, yanzu ka ɗauko na Brazil, ka ɗauko na China, ka ɗauko na India, ka ɗauko na ina ne, wanne za ka yi? Kuma yanzu ga jami'o'in mu nan sun yi waɗannan binciken da yawa, ga su nan. Yanzu misali in ka ɗauki just ɗaya, ka gane, bisa goma na waɗannan kuɗi, a ce misali dala miliyan 100, Muzammil, ka ba wa waɗannan jami'o'in, ka ba wa abin da ake cewa technological incubation centers, wallahi duk abin da kake so, Muzammil, za su yi maka. Yanzu misali akwai yanzu milling machines Wanda za mu kai A'a, milling na man gyaɗa.
Injinan gyara. To, na man gyaɗa.
Kaga za a kai wani organization ne na IFAD, za su raba wa mutane, local mutane. Muzammil, yanzu machines ɗin nan, ina faɗa maka, indigenous technology a yanzu yan kura a Galadima Road na ake mana construction sun machines.
Ana ake haɗa shi.
A nan ake mana su locally, kuma duk inda suka lalace a wannan locality din za ka samu wanda zai iya gyara maka. Amma yanzu duk waɗannan abubuwan da za a kawo, sai ka ga in sun lalace, ka gane, an zuba su a shara, kamar lokacin da aka Green Revolution, lokacin Shagari, an shigo da irin waɗannan abubuwa, amma a the end of the day sai suka kare a bola.
Saboda sun lalace, ba mai gyara.
Ba mai gyara, baka da technology din. Saboda haka in ka ɗauki, just na faɗa maka, magana ake ta ƙarfe, steel ne, Muzammil. So duk in ka duba, ba sai ka je ka ciwo bashin nan ba. Kai, ina da ɗan uwa, ka gane, wallahi da ya planter, za ka yi mamaki, very simple.
Me ce planter?
Wato abin da ake shuka ita ce planter. Wallahi very simple technology ya yi shi, sai kai mamaki. Yanzu in ka karfafi wannan, sai ya maka guda 10,000 ko 20,000 ko 100,000.
Ya samu aikin yi kuma ya sauƙaƙa noman.
Ya sauƙaƙa noman, kuma at the same time, na faɗa maka, mutane sun samu abin yi. Yanzu baki ɗaya Brazil zaka azarta, ka gane, kai kuma ka tsaya ta ƙasarka.
Sassaƙa.
Wannan abin da yake faruwa kenan, saboda ita wannan gwamnatin, ka gane, ta zo ta ɗora ƙasar akan bashi. Babu abin da ake cewa akwai intellectual laziness, wato ba sa tsayawa su waiwaye ma su duba ƙasar a wani hali take ciki. Ƙasar da take da sama da mutum miliyan 200, kuma kusan samari miliyan 160 zaka same su yanzu, kuma kusan miliyan 80 ba su da aikin yi, Muzammil.
200.
So ka ɗauki just wannan kamar ɗan kan zaka tada wani light steel parts na Ajaokuta Steel Mill, kuma zaka fitar da duk wannan magana ake ta plastic, irin sheets ne na abu nan, duk su za su yi maka waɗannan construction ɗin. Kuma na faɗa maka akwai incubation technological center, dakta su ne a academic circle, sun san da irin wannan incubation center din. Akwai kuma research, ga su nan bila adadin, kana shiga jami'o'in da za a fitar. Amma waje kai watsi da wannan, wai za ka je ka ɗibga ƙasar ka bashi na sama da biliyan a naira kusan 500.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Dokta, bara dawo kanka batun wannan bashi na Najeriya da aka ciwa ƙasar Brazil. Batu ne da ya fara shiga, wato mutane sun fara damuwa, hankalin su ya tashi. Ta wata fuska ka kalli wannan bashi?
To, ka san mun sha tattauna mas'alar bashi da ƙa'idoji da sharuɗa da ake cin bashi. Kuma a nan ɗin nan mun tattauna cewa shi bashi a mahanga ta ilimi ba shi da matsala. Kuma bashi ko a cikin aji, kamar yadda muke faɗa ɗalibai, ɗaya ne daga cikin hanyoyin da gwamnati take samun kuɗaɗe da za ta aiwatar da aikace-aikace. Kuma mun sha faɗar dalilan da ya sa gwamnati take cin bashi domin dibin kasafin kuɗi, domin wani national emergency da abubuwa masu kama da haka. Kuma mun faɗi cewa ita wannan doka ta Fiscal Responsibility Act da muke ta magana a kanta, sashe na 41, 44 ya yi dogwayen bayanai akan ƙa'idoji da sharɗa na cin bashi. Ya ce ai abin da ake cewa cost benefit analysis, a kalli nawa ne kuɗin, me alfanun abu. Idan alfanun bai gota kuɗin da za a karɓo ɗin ba, to bai kamata gwamnati ta karɓo shi ba. Sannan in ka kalli ta wannan dokar, ta faɗi wani irin bashi za a ciwo. Ta ce a ciwo concessional loan, ku tabbatar da cewa kuɗin ruwan wannan bashin shi ya fi kowanne sauki, kuma wa'adin biyan ya zamanto an ba da shekara 10, in ta kama ma a fiye da haka. Kuma sannan in za a ciwo bashin, to gwamnati in za ki gaban majalisa ki ba da bayanan shin baki over borrowing ba, bashin da yake kanki bai yi yawa ba. Wannan suna cikin kaɗan daga cikin sharuɗa da ya kamata a ce wajibi ne abu wannan sharuɗan kafin a tsallaka a je a ciyo shi wannan bashin. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, in kai waiwaye, shi dai Obasanjo sanda ya zo, aƙalla ya tara 1999, aƙalla ana bin Najeriya ya kai dala biliyan 36 aƙalla ake bin mu. A cikin wannan kuɗin wajen dala biliyan 31 na ita a Paris Club ne, wanda a shekara ta 2004 suka yafe mana aƙalla wanda ya kama dala biliyan 18 a wannan lokacin. Kuma a taƙaice shekara ta 2007 sanda Obasanjo ya ba marigayi Umar Musa Yar'adua mulki, bincike ya tabbatar gaba ɗaya kuɗin da ake bin Najeriya dala biliyan 22 ne da ɗigo biyu. Kaga ina jin wajen tiriliyan 8 da wani abu kenan yanzu in ka lissafa, kai shi ma tiriliyan 9. Kaga Obasanjo, in kai mai adalci, zaka ce shekara 8 da ya gaba ɗaya ya tafi ya ban Najeriya ana bin mu tiriliyan 8, bai kai haka ɗin ba. Shi kuma Goodluck sanda ya gama mulki shekara ta 2015 a watan June.
Da Debt Management Office ta fitar, sai wannan rahoton ya ce ana bin Najeriya naira tiriliyan 12 da biliyan 100. Kaga shi Goodluck shi ma har ya gama ya gaji tara. Sai ka haɗa shi kuma nawa ne gaba ɗaya ciwo? Kaga in ka cire tara a cikin 12, nawa muke da shi?
Uku.
Uku ko? Kaga in kai mai adalci zaka iya cewa gaba ɗaya duk abin da aka yi har ta marga ya ado har gama gabaki ɗaya, zaka iya cewa gabaki ɗaya magana ake akan tiriliyan 3 da biliyan 100. To ayin ka kalla shi san da ya miƙa mulki, kuɗin da ake bin Najeriya tiriliyan 12 ne da biliyan 100.
Shi Jonathan.
Shi Jonathan. To sai muka ce Obasanjo ya bar tara. In ka haɗa da abubuwan da ya biya da makamantansu, za ka ga gabaki ɗaya magana ake tiriliyan 12 da biliyan 100. To a watan June shekara ta 2019 da Debt Management Office suka fitar da abin da ake cewa quarterly report. A watan June sai nuna ana bin Najeriya tiriliyan 27 da biliyan 27.
20? Daga 12 ya tafi Da bakwai.
Daga 12 ya tafi 27 Da biliyan 400. Sannan wannan shekarar ta 2020 a watan June ɗin dai, ka san dama yawanci sakan kwata suke fitar da rahoton.
Wato zango ne na shekara.
Ko yanzu ka shiga za ga sun nuna cewa a watan June na wannan shekara ana bin Najeriya naira tiriliyan 31 da biliyan 100.
Tiriliyan 31.
Tiriliyan 31 da biliyan 100. To yanzu da za ka yi adalci ka cire 12 daga 31. Sai ka ga ita wannan gwamnatin a iya cikin shekara 5 nawa ne ta ciyo?
19.
19.
Triliyan 19.
19.
Triliyan 19 ita kaɗai.
A cikin wannan shekara.
Tazarar shekarun fa kuma.
Sannan ka koma yanzu cikin kasafin kuɗi. Wannan shekarar mai kamawa za mu ciyo bashin tiriliyan 5 da biliyan 196. In ka ɗora a kai sai ka ɗauko shi na Brazil ɗin. Kaga na Brazil dala biliyan 1 ne da biliyan 200. In ka juya zai baka akalla biliyan 400 da wajen 59, kamar yadda wani ya faɗa biliyan 500. Kaga za ka iya cewa yanzu Najeriya zuwa cikin ita wannan shekara idan an ciyo bashin akalla za ga ana bin ya kai tiriliyan 36. Dama ita minista ta faɗa ta ce zuwa ƙarshen Disamba shekara ta 2021 ta ce bashin Najeriya zai gota tiriliyan 38. To yanzu gashi ma mun fito ma da 36. To kaga in ka kalla
Kuma doctor, akwai wanda aka bada approval last week. Na 1.5 billion US dollars.
Exactly.
Shi ma
Shi ma World Bank ba. Ai wai sun ce budget support ne, amma shi ma wannan bashi.
Kaga sai ka ɗora shi a A doctor, ka kai shi Disamba sai an ce tiriliyan 40.
Ka gane, kaga in ka ɗora shi zaka iya cewa Ka gane ai ko? So idan ka kalla kamar yadda muka sha faɗa da ni da kai da honorable, bashi a kan kansa ba matsala, amma in kaga ƙasa tana ta cin bashi, kaga talauci na Rashin aikin yi, kaga dai satin da ya gabata duk minti ɗaya mutum shida ne suke shiga talauci a Najeriya.
Na ƙaruwa.
Mun faɗi
A awa 12 wajen mutum 4,000
Mun faɗi alƙalima, duk mai so ya je ya shiga ya gani. Bankin Duniya ya faɗi cewa mu ne capital
Ya sunan gurin ma World Clock.
World wannan mai ake cewa World ina jin ko poverty clock ne.
Capital poverty of the world.
In mutum ya shiga zai ga wannan a rahotannin. So idan kaga ƙasa tana ta cin bashi, tana ta cin bashi, tana ta cin bashi, to zai zamanto cewa ƙasar za ta nemi ta durƙushe irin yadda ƙasar a Greece ta yi. Domin yanzu aka yi fa wani lokaci za su daina baka bashi. Ga in ka gaza biyan bashin, daina baka bashin za su yi. Kaga kuma daga wannan lokacin ƙasar za ta faɗa yanayin da ba a tunani. Yanzu kaga in ka kalli shi kasafin kuɗin da aka yi yanzu a nan ɗin nan muka faɗa, in ka ɗauki bashin da za a ciyo, ita gwamnati gaba ɗaya ta ce revenue ɗinta ta ce tiriliyan 7 da ɗoriya, za a ciyo bashin tiriliyan 5 da wajen biliyan 200. To doka ta ce kada ka ci bashin da ya gota kaso 3 na GDP ɗinka. In ka ɗauki GDP ɗinka wannan, za ga wannan bashin da za a ciyo kaso 3 ne da ɗigo 6. Kaga ya saba wa doka. Kaga kamata ya majalisa abin na zuwa gaban su si fatali da abin. Ba wata hujja da za a bayar wai cewa ai wai yanayi ne da aka tsinci kai, tun da dai dokar an yi ta, dokar ta ce bashin da za a ci kada ya gota kaso 3 na GDP. To wannan kaso 3.6 kamata ya si watsi da dokar, si watsi da cewa ba mu amince.
Yanzu yawanci basukan da ake ci ba duk sun saba ka'ida.
Mafi yawanci sun saba ka'ida. In ma baka ɗau wannan ba, to yanzu kuma an ce bashin da zaka ci kada ya gota kaso 50 na revenues ɗinka. To yanzu ka ɗauki tiriliyan 5, ka ɗauki revenues ɗin namu tiriliyan 7, kaga ko ta ina ka ɗauka za ka ga wannan abin ya sabawa wa ka'ida. Saboda haka a taƙaice shawarwarin da ya kamata a ce ita gwamnati an bata shine, gwamnati yanzu kamata ya musamman yanzu ka ɗauki ƙasar China, nan muka shiri da kai, daga shekara ta 2010 zuwa watan March shekara ta 2020.
Gwamnatin Najeriya mun ci basussuka guda 11. a wajen China.
Guda goma sha
Guda 11, mun yi shiri da kai. Yana nan a ɗaurin ɓoye. Mun yi basussuka guda 11, kuma muka ce a ci gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari ta ci guda huɗu.
Kwarai kuwa.
Kuma wannan basussukan gaba ɗaya na 11 na China, mun ce kaso 3.9 ne na adadin basussukan da ake bin Najeriya a duniya. To kaga yanzu da kamata idan da majalisa da makamantansu za a tsaya adalci, kamata yanzu Najeriya ce abin da ake cewa ta placing yan bago akan duk wani bashi. Nan da shekara 10 ba za mu ƙara cin bashi ba. Kuma kamata yanzu majalisa ta fara bincike da gayyatar duk kowaye a Najeriya. Wannan kuɗin da muka gaji tiriliyan 12, tiriliyan 12, yanzu mun kai 30, tiriliyan 31, ga biyan ga wancan kuɗin a Brazil in ka haɗa magana ake Tiriliyan 36, ga 1.5 ɗin nan biliyan US dollars shi ma Eh, kawai ka jone musu, ka bar su a tiriliyan 40 kawai.
da aka 37. Ya bai shiga tiriliyan 37.
Sai an ji 40.
Ka gane ai? So a tiriliyan 40, Malam Muzammil, in ka cire zaka ga basussukan da Najeriya ta ci, in za mu adalci ba za ka iya wannan basussukan ya isa a ce walwala da jin daɗi. Ya kamata duk matsalolin da Najeriya take fuskanta, ya kamata Najeriya a gina ta.
Ta zama sabuwa.
Ko ya kamata a ce an gina Najeriya.
Wannan. Tiriliyan 40.
Ka gane, tun da yanzu fa in ka kalla, ɗauki biliyan, duk biliyan 1 fa miliyan 1000 fa, duk biliyan 1 miliyan 1000, to tiriliyan 1 shi kuma nawa ne?
3 billion
Ka gane ai?
Wai.
Shi yake ba 1 trillion.
Ka gane ai? Ka gane ai? 1 trillion.
Wannan ko ƴan ƙasa kasa a gaba ta
Ka gane ai? Ka gane? Eh, to yanzu in ka ɗauki 'yan ƙasan ma ka lissafa, inda lissafi za a yi ƙididdiga nawa ake bin kowane ɗan Najeriya, tunda ai ƙasar aka cewa ko inda za ka ɗauke mu miliyan 200, in ka ce a ɗauko wannan tiriliyan 31 ɗin a raba ta, za ga kuɗin da yanzu inda za a ce kowa ya kawo a biya bashin, za a ga kuɗi ne mai yawan gaske, kuma ba za a iya samar da kuɗin ba. Saboda haka da Allah gwamnati a rage kuɗaɗen da muke kashewa ba bisa ka'ida ba, mu tsuke a bakin aljihu, mu dakatar da cin bashi zuwa wani lokaci. Sannan ta bakin a shugaban majalisar tarayya, mu je mi abin da ake cewa mu nemi debt wannan relief da ake faɗa, mu je mu ce a yafe mana.
To amma Dakta, ai sai su gaya ba za ka cin bashin ko
Kamar da Obasanjo. Ka gane ka gane eh, kuma sannan idan ba mi da gaske ba, to fa in an tafi an tafi an tafi, za a daina baka bashi, ƙasar za ta durƙushe. Mun ga abin da ya samu dai ƙasar.
Tunda sun ga ba za ka iya.
Eh mana, ba za ka iya biya ba.
Ai doctor, kar ka kai da nisa ba.
Na.
Kwanan nan ga Zambia. Ai ta yi default. Ta kasa biya.
Su da China.
Da su da China. To kaga ba
Aka kawo musu filan jiragen sama.
Ya ba
Ya zama na China.
Sunan Sri Lanka, Ethiopia, duk ga sunan ƙasashen. Har Greece ma China ce musu haka.
Ai babban musiba, ko ba gane ba, babban bala'i, kamar yadda doctor ya faɗa, for every minti ɗaya, ka gane, mutum shida suna faɗa. Wannan report ɗin da aka yi ne fa a shekara 3 baya. Yanzu in ka ɗora wannan To in ka ɗora wannan, yanzu in ka ɗora wannan bashin, ka gane, wanda bashi ne wanda babu gaira babu dalili, babu zancen a ciwo, ko ba gane ba, trillion 6 da ɗoriya, trillion da riƙe da ɗoriya, a ce za a yi financing ɗin wannan budget
Da awa 12 na mutum 4,000 da wani abu. Suna talakawa Najeriya.
Idan ka kalli shi kansa na 2021, Sannan idan ka kalli shi kansa wannan 2021 ɗin, wai me yasa wannan dala biliyan 1 ɗin da biliyan 200 da ake nema, me yasa ba za a sa ta a budget ɗin ba?
na 2021.
Me yasa ba a sa a cikin kasafin kuɗin ita hukuma agriculture ɗin ba? Za ka ji ita minista wai ta ce za su yi amfani da kuɗin za a samar da hectares 100,000 a jihohi da ake da su a Najeriya gabaki ɗaya. Wai ka ji hectares 100,000 za a samar a jihohi da ake da su a Najeriya. Sannan za ka ji ta faɗi cewa wai za su yi amfani da kuɗin wai a samar da tituna da za su kai mutane zuwa waɗannan gonakin. Kaga anan sai ka ce waɗancan basussukan na China har guda 11 Da aka riƙa ci, me yasa ba a yi titunan ba?
Da aka ci. Kuma suna ina kuɗin?
Eh, ina biliyan 100 da aka samu ta hannun abin da muke cewa a me ake cewa abin nan ne na Islamic financing da aka yi ba?
Sukuk.
Sukuk da aka yi, ina wannan kuɗaɗen suke? Ka gane, ina kuɗaɗen da ake ta sakawa duk shekara?
Wato wannan shi ne aikin da majalisa ya kamata.
Shi ya kamata.
Fara bincike.
Kamata yanzu majalisa ta ce ana bin mu tiriliyan 12, yanzu 31.
Doctor.
Wannan tiriliyan 19 ina ta shiga?
Ai doctor, in ka duba yanzu, ai ita executive arm, ko ba gane ba, da kuma legislative arm.
Wato ɓangaren gwamnati da ɓangaren majalisa.
Yau ai dan juma ne da dan jummai, ko ba gane ba, birds of the same feather ne, ko ba gane ba, bakin su ɗaya, ko ba gane ba, saboda duk basussukan nan da za a ciwo, Muzammil, da kwangilolin da, ko ba gane ba, su suna da wani kaso a ciki, ko ba gane ba, executive tana da wani kaso. Yanzu in za ka ɗauko ministan nan ta kuɗi, ko ba gane ba, ka ɗauko chairman na appropriation, ko ba gane ba, na two houses ɗin nan, da senate da legislature, kai zo nan A yi juye ban ƙwarya ta, ya za a yi a biya basussukan nan? Wallahi Muzammil, ba yadda za a biya basussukan nan. Kuma ka san bala'in da yake gaban mu kullum, inda dokta zai fitar mana da alƙalama yanzu na shekara 5, ka duba ka ga abin da ake cewa debt servicing. Ba fa repayment muke na bashin ba, kawai servicing muke, interest muke biya.
Idan ma na so da tambaya, an fara biyan bashi?
Ba zancen biya, ai kuɗin ruwa ne kai ake ta an tawo maka, lissafi ake na ka gane na dokin rano da mace ce da raye. Yanzu inda dokta zai fitar da alƙalama, zai ka ga mun fara misali biyan bashi daga 1.5 trillion, misali nake faɗa maka.
Su yanzu wannan shekara mai kama za a biya tiriliyan 3 da biliyan 300.
Aka to yanzu 3.3 Kuma bashin da za a ciwo Mozambique, za a ɗauki wani kaso, dokta, ka duba ka gani, za a yi finance ɗin recurrent expenditure. Abinda muka ɗauka, za a yi abin da ake cewa budget of consolidation. Misali, an je na ciwo bashi, kamar yadda dokta ya faɗa, an yi put ɗan bago da next shekara 10.
Duk kayan ayyukan da aka faro Za a gama, eh.
su za a gama. Magana ba da kwangila ta titi an daina, amma yanzu in ka duba ko a wannan satin na ran Laraba, an ba da kwangila na sama da biliyan 44 da tituna. Kana da titi, Mozambique, sama da guda 700, kuma a shekara 20.
Ga Kano zuwa Abuja an ce sai shekara 4 za a
A shi ne faɗa maka, shekara 8 ma ake zance. Ka gane, a shekara 20 ɗin nan za ka ga kana da titi a shekara 21 sama da 700, har yanzu ba guda ɗaya da aka gama. Duk shekara ana an taya musu billions and billions of naira.
Kwangila.
Yawwa, gwamnatin da ce ta zo za ta farfaɗo da tattalin arziki, za ta yaƙi da cin hanci da rashawa. To ka faɗa mun, ko ba gane ba, ina magana farfaɗo da tattalin arziki a wannan musibar da muke ciki? Kuma ka datsu wani kaso, wai kuma ka ce za ka yi balance ɗin recurrent expenditure.
So kawai ni, Malam Muzammil, kawai a taƙaice, ni taka tsantsan. Ni na tabbata bashin nan da a ce yanzu kowanne, yanzu misali shugaban ƙasa, a ce shi zai ci bashin, shi zai biya, wallahi ba zai ci In ka kasa biya ne za a yi, za a ɗauki gidanka.
ba. Zai ba, gaskiya ne.
Ka gane ai ko duk wata kadararka sai an karɓe ta an siya.
Kaga mutum ba ya so ya haka.
Ka gane, kai ɗin ma za a iya kulle ka. Ni na san inda bashin nan kai ne zaka biya, to ba za a ci ba.
Da yawa daga shugabanni tafiya suke su bar gwamnati.
Ka gane, kuma inda bashin nan za a ce ku zauna sai kun biya, ba za a ci gaba da shi ba. Yanzu kaga in ka kalla duk gwamnatin da za ta zo a nan gaba, to an dabaibaye ta da basussuka, kuma dole sai ka biya, domin yarjejeniya ce ta ƙasa da ƙasa.
An ɗora mata Ba magana ake wani ne.
Ka gane, dole ne sai ka biya, gwamnati ake bi. To ai ka kalla gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari, ai ta sha faɗa, wannan gwamnatin da ta gabace su suna nema su kashe al'ummar Najeriya da cin bashi.
Sun faɗa.
Bai kamata a daina cin bashi. Ƙasa kamar Najeriya, abinda shugaban ƙasa ya riƙa faɗa kenan da sauran waɗanda suke tare da shi, su Fashola, su waye, cewa wai duk gwamnatin da bata yi fixing ɗin wutar lantarki a wata 6 ba, to wannan gwamnatin ba gwamnati ba ce ba. An faɗi ire-iren waɗannan maganganun. Ina jin wani sati da ya gabata mun zo da jarida da ta nuna Fashola ya ce majalisa za ta iya bincikar shugaban ƙasa, za ta iya gayyatarsa. Amma yanzu kaji shi malami ya ce ai ba su da wannan hurumin nasi wannan. Saboda haka Allah ai taka tsantsan, mu tsuke a bakin aljumi, mi da ba spine ɗin wannan ɗin mu baza komar tattalin arziki, mu ririta arzikin ƙasar mu kamar mallakan mu ne, ba wai mu ɗauka mu za mu gama gwamnati.
Ba barista ya bayani.
Yanzu in ka kalla, to yanzu wannan ragowar shekarun da za a yi, nawa za a bi Najeriya? Su ake a tafi tiriliyan 100 da wani abu. An tafi irin wannan, to ya za ka yi?
To ai ba za maka iya bin dokta bala'in da ake ciki, wallahi in aka tafi ba za ka iya biyan albashi.
Yanzu in ka kalla, Malam Muzammil, abu na ƙarshe, za ka ga yanzu fa gabaki ɗaya recurrent expenditure, kuɗin da gwamnati za ta kashe na biyan albashi da makamantansu, naira tiriliyan 5 ne da biliyan Eh, amma za ta ciyo bashi na tiriliyan 5 da biliyan 200.
A cikin wannan kasafin kuɗi.
Kaga ta zama fa biliyan 400 ne. Kaga ashe ƙasan ma a bashi za a tafiyar da ita kenan. Ka gane, a bashi za a tafiyar da ita gabaki ɗaya. Saboda haka da Allah ni biyayya ga dokoki, ga ka'idoji. Kuma sannan fa inda aka yi ba daidai ba, yanzu kaga doka ta ce kada ka ci bashin da ya gota kaso 3 da GDP, sai ka ciyo. Wata ba gwamnati ta ba za ta yi watsi da wannan abu, domin doka ta bata dama ai. Doka ta baka dama duk wani bashi da aka ci ba a yi biyayya, yanzu haka ayyuka ba, duk wata kwangila da aka bayar ta saba Procurement Act da ake faɗa wajen yayata abin, wajen a tabbatar da an zaɓi wanda ake ganin shi ne ya dace ya aikin, a samu value for money. In ba irin wannan ba, wata gwamnatin na zuwa za ta yi mana, doka ta bata dama.
Za ta ce Allah ya kyauta.
Wannan shine abin da zan Amin.
Allah ya kyauta. Bari mu koma ga Honorable Amanullah. Duka dai batutuwan sa da alaƙa da juna. Majalisar Dattawa sun sa halewa shugaban ƙasa kasafin kuɗi na Najeriya. Da shi tiriliyan 13. Har mun ji an ƙara ma biliyan 500 da biliyan 5 ake daga majalisa aka ƙara. Ya kaka lura kasafin kuɗi da aka sa halewa shugaban ƙasa?
To ashe ne ke faɗa maka, wannan kasafin kuɗi ne na durƙusar da ƙasa. Kasafin kuɗi ne, ko ba gane ba, na talauta ƙasa. Dalili na faɗa maka, in ka duba baki ɗaya abin da muke cewa revenue ɗin ƙasar da za ta samu shi ne tiriliyan 7 da ɗan ɗoriya.
Kuɗin shiga,
Tiriliyan 7 da ɗan ɗoriya, Muzammil, da dokta da ni da kai da Abba da duk wani talaka ne ƙasar nan baya da rabon ko sisi a ciki. Shi.
Shi rabansa shi ne za a ƙara lafta musu bashi na tiriliyan 5 da ɗoriya, amma a wancan kuɗi da duk ƙasar za ta samu, ka gane, haraji da yake biya wa FIRS, ka gane, wanda ake san za a samu sama da tiriliyan 5, tsakanin abin da custom take generating, tsakanin abin da NNPC take samuwa, da duk wani hukumar gwamnati wanda take samun kuɗi, shi ne ake san za a samu tiriliyan 7. Ɗan ƙasa bai da rabo a cikin ko sisi, ka gane, zai tafi a tafikar da gwamnati. Wanda yake rabo a ciki shine ma'aikatan gwamnatin tarayya, 'yan siyasa masu madafun iko, 'yan majalisar tarayya. Saboda daɗi ma, ko ba gane ba, ba wanda ni a ra'ayina kuma a tunanina kuma a hangena na hankali ƙasar take gaban su. Wallahi musulmi, in ƙasar take gaban su, ba wanda zai ciwo wannan bashi ya lafta wannan ƙasar. Saboda haka a duba a gani baki ɗaya abin da ake cewa components guda biyu ne dama.
Bangarori guda biyu.
Recurrent expenditure, capital expenditure. Baki ɗaya capital expenditure bashi za a ciwo wai a waɗan ƙasar aiki. Kuma ina faɗa maka duk kamfanonuwan nan wanda ake ba su aikin nan, kamfanu ne na faɗa maka za ka ga waɗansu suna da alaka da ministoci, waɗansu suna da alaka da 'yan majalisa, ko ba gane ba, kuma za ka ga ƙwarori ne, Indiyawa, China. Saboda haka abin da ake cewa garbage in, garbage ba ba abin da suke samu.
Ɗan ƙasan ma ba sa samun kuɗi
In ka ga ɗan ƙasa ya samu kwangila a ƙasar nan, to wallahi Muzammil, ina faɗa maka, illa nadiran ce, ko ba gane ba, abin da ake cewa crop ko kuma abin da ake cewa kanzo. Amma ainihin daɗin da roman na faɗa maka su suke kwashewa. Kuma baki ɗaya abin da ake cewa capital flight, fita ake da kuɗin, ko ba gane ba, waje. Shi sa kullum naira take ta karyewa, because su abin da suke yi 2003 in ta yi ruwa rijiya in ba ta yi masai, mun riga mun jibge waɗannan millions and millions and millions of dollars wanda muka samu, ko ba gane ba, na kwangiloli, na commission ɗin ciwo bashi, ko ta yi ko ba ta yi ba, ko ba gane ba. Shi sa example shine kaga an bar universities ɗin, ko ba gane ba, an yajin aikin wata 9 saboda babu wanda ɗansa yake wannan jami'ar.
Ya ba wani mu da batun shi kasafin kuɗin.
Shi ne nake nuna maka.
Ba ka ganin yin kasafin kuɗin da yawa shi ne ba su dama su ƙarasa abubuwan da kuke cewa
Ai ko abin da za a ƙarasa, ko ba gane ba, shi da nake faɗa maka yanzu, in ka ɗauki mulkin shugaba Buhari na shekara 5, ka ɗauko min aiki guda ɗaya wanda aka ciwo bashi aka gama shi, Muzammil, kuma wanda zai biya kansa, babu shi, ina faɗa maka.
Na wancan layin dogo da zuwa Ibadan.
Layin To ai zai biya kansa is over inflated. Layin dogo ne shi aka yi maka a kilomita 120 ce aka yi maka shi a 1.7 billion US dollars. Yaushe za ka iya biyan wannan bashin?
Ya kai trillion.
Kuma in ka duba fasinjojin masu ki shiga, mutum ɗaya ne ya shiga tunda aka launching ɗinsa, mutum ɗaya ne ya shiga daga Lagos zuwa Ibadan, kuma sun zabga mishi kuɗi ₦3,000. Shi aikin railway, ko ba gane ba, railway abu ne na jin kai, it's not a commercial venture, ba abu ba ne da zai kawo maka kuɗi nan da nan, magana ake ta shekara 100, musamman. Saboda haka in ka duba a magan tattalin arziki ba achievement ba ne. Amma yau na faɗa maka, in ka zo kai misali titi mai hannu uku uku tun daga Lagos misali ka zo da shi har Kano, a nan tattalin arziki yake kara kaina. In ka ɗauko misali daga Port Harcourt Calabar axis ka shigo da shi ya to Abuja, nan tattalin arziki yake kara kaina. In ka ɗauko port, wato tashar jirgin ruwa, kai ma kekiya wanda waɗannan duk za su biya kansu, musamman. In ka zo misali airport, misali nake faɗa maka, sai kai ɓangare na cargo. Yanzu in ka duba duk watan jiragen sama, harkar business na jirgin sama, wanda kawai ya ci riba a lokacin COVID din shine Ethiopian Airlines, saboda tana da well developed cargo. Ita take tattara kai da tana ɗaukar kaya, a'a, tashar a cargo wanda yake ɗaukar kaya na jirgin sama.
Eh, na fahimta.
Ethiopian Airlines. To amma kai baka da komi, ina faɗa maka, kuma duk ayyukan da ake da bashin nan karɓa a jika ne. Yau ina faɗa maka ba titin da zaka je ka ga an gama shi yayi wata 3 da rai sai ka ga ya fara ɓantar, ya fara lalacewa. Yau in technology ne, in injina aka ce wai an kawo maka, ba su wata 3 sun bushe, Muzammil. Duk abin da muke faɗa kenan a waɗannan magana ta ba su suka. Saboda haka in ka duba, me yasa ba za a yi daidai ruwa ba daidai kurji? Ka gane, kana da tiriliyan 7, ka gane, ka tsuke bakin aljihu mu ga misali recurrent expenditure ɗin nan, ka gane, akwai Oronsaye report wanda za a yi merging din abubuwa na gwamnati, ministries da parastatals.
Za a iya kasafin kuɗi na tiriliyan 7 yanzu?
Za a iya yi, na faɗa maka, ba abin da ba zai yi ba, ko ba gane ba. Ai baka ji masu iya magana sun ce ba, necessity is the mother of invention?
Wato in takura sai takura.
Ba abin da ba zai yi ba.
Ana samun mafita, eh.
Of course. Saboda haka kamata a ce an yi streamlining din waɗannan ministries.
An haɗe su.
An ɗauko yawa Oronsaye report, an yi implementing ɗinsa. Kamar ya za a ce yau ɗan ƙasa an samu ₦10 a ƙasarsa, amma ɗan ƙasa bai da rabon ko sisi? Mutum ban san alƙalman yau nawa ne ma'aikatan federal government, doctor, total ɗinsu?
An ce kamar ba su gota 200,000 ba ko?
A'a, na federal government baki ɗaya?
Eh.
To kaji.
Su gota ba gaskiya.
To 200,000 su kuma za su cinye da 'yan majalisa da su za su cinye, ka gane, 5 Just imagine.
Trillion.
So baki ɗaya ka ɗauko su ma a ce ma mutum 500,000 ne sun cinye 5 trillion. Shi kuma ɗan ƙasa mutum miliyan 200 ba bayi da haƙƙi, bayi da rabo, bayi da komi a ciki.
Sannan kuma Muzammil, in ka duba duk abin da ka sani a yanzu, an ƙara maka haraji Muzammil na VAT ɗin nan, an ƙara maka kuɗin wuta Muzammil, an ƙara maka kuɗin mai. Sai ka ga duk waɗannan kuɗaɗen suna ina? Ina kuɗin VAT ɗin nan? Ina kuɗin harajin yake? Ina kuɗin man da aka ƙara maka? Ina kuɗin wutar da aka ƙara maka?
Yana daga sa'o'in da dakta ya nema a majalisa ta bincika.
Shi da nake faɗa maka, duk ina waɗannan kuɗaɗen? Saboda haka a ita majalisa, ka gane, majalisar na tara, ina faɗa maka babu abin da ya shafe ta, ko ba gane ba. Kawai Allah ba mu mu samu a miƙe kafa. Yanzu ka duba gani, motoci ma ka gani nawa aka sai musu.
Duk mutum ɗaya.
Tun mutum ɗaya. Saboda haka kana gani ba ƙara kan suka yi 6 billion a wannan kasafin kuɗin, ba ma su rage wa kansu ba. Kuma abin da zai baka bakin ciki, abin da zai baka takaici Muzammil, ƙasar da take wo a cikin yaƙi take, ka je ka ga nawa ne kasafin kuɗi kuma na ɓangaren tsaro, wallahi sai abin ya baka dariya. Majalisa, ko ba gane ba, wanda bata fi mutum 500 ba, tana da sama da biliyan 134 a cikin yawa.
A cikin kasafin
Sai ka ɗauki baki ɗaya armed forces na Najeriya baki ɗaya, kasafin kuɗin su biliyan 120 da wani abu ne.
Fannin
Baki ɗayansa. In kuma ka ɗauko parastatal guda ɗaya ta gwamnati, NCC, ka je ka ga nawa ne kasafin kuɗin ta, ma'aikatan ta guda nawa ne, ta yi kasafin kuɗi na sama da biliyan 100 parastatal ba.
Ya kusa kamo na tsaron Najeriya.
Na tsaron ma ka ce kuma yanzu dan Allah dan Annabi akwai ƙasar a gabanta. Sannan har yanzu ba wanda ya san menene kasafin kuɗin NNPC, ba wanda ya san me kasafin kuɗin Central Bank. A report ɗin da aka fitar na Fiscal Responsibility Commission, a commission chairman ɗin da ya ce 2019 abin da suka zirarar da kuɗi, ministries, departments da agencies, over 1.8 trillion ce ta bata.
Su kaɗai.
Su kaɗai Muzammil. Saboda haka ka gane Abubuwan mana ba zancen ciwo bashi Muzammil.
Kaga da an rubuta an cire wannan ba za a ci wani bashi.
Saboda haka wannan ba su suka na faɗa ba, ko minista ka dambe ta, ke minista a yau ta yaya za mu iya biyan wannan bashin wanda na faɗa maka ba Disamba ba ka bi na bashin rantsuwa Muzammil, in muna da zai program na sai ya kai trillion 40, ta yaya za a iya biya Muzammil? Kuma yanzu in ka duba abinda muke debt service din, ka gane, yana ta haɓaka, yana ta haɓaka, sai ya kamo abin da muke biyan albashi. Ta ina za ka samu waɗannan kuɗaɗe? Kuma man nan, ka gane, da shi ka dogara, mono economy da kai, ba kai kake determine price ɗinsa ba. Hatta ma kasafin kuɗin, doctor, na expecting za su yi shi a dala 35. Mu tsuke bakin aljihu, duk abin da ya zo, ka gane, ya tafi ECA account ɗin nan, excess school account, a supplementary budget, abin da ya kama nai ayi shi. Yanzu me amfanin wannan ciwo bashi da ake zancen $1.2 billion da muka zance? Ka san har yanzu ba a magana Mambila. Ka faɗa mun wace ƙasa ce za ta shiga babu wuta? Babu maganar Mambila ma a kasafin kuɗi na 2021 Muzammil. Ka ga wannan labari haka za a tafi, babu wannan magana ta magana wuta. Faɗa mun yaya za mu haɓaka ko mu farfaɗo tattalin arzikin mu ƙasar da ba wuta da wuta? Saboda haka wannan 13.8 trillion, ka gane, wannan shine kasafin kuɗi na wargaza, ko ba gane ba, tattalin arzikin ƙasar nan, ko ba gane ba.
To Allah ya kyauta. Ba je ga dakta shi ta sama hangar batun kasafin kuɗin tiriliyan 13 da ɗoriya da ƙari da aka yi.
Bari na soma da amsa maka wata tambaya.
Na.
Ka san ka ce wa wani rabin, shin za a iya yin kasafin kuɗi na tiriliyan 7?
A haƙura da shi ba?
Ai mun ce kasafin kuɗi kala uku ne. Akwai daidai ruwa daidai tsaki. Balance budget kenan. Akwai deficit budget mai gibi wanda muke, akwai surplus budget. Kaga yanzu in ka kalli Najeriya ga baki ɗaya, shugaban ƙasa ya ce a shekarar da za a shiga adadin kuɗin da za mu iya samu daga mai in mun haƙa mun siya, kuɗaɗen haraji, kuɗaɗen VAT, naira tiriliyan 7 ne da biliyan 889. Kaga za a iya yin kasafin kuɗi na tiriliyan 7 kenan. In ka cire bashin da za a ciyo, mu za mu iya tara naira tiriliyan 7 da biliyan 880. Kaga an ga dama sai a yi ma daidai ruwa daidai tsaki.
Wato ƙarin kuɗin da aka yi ƙara shi aka yi bai kamata ya ƙara ba.
Bashi ai Ta Najeriya mu tiriliyan 7 da ɗoriya za mu tara. Sai muka ce za mu ciyo bashi na tiriliyan 5 da biliyan 200. In ka haɗa shi ne zai baka tiriliyan 13 da ɗoriya. Abu na farko kenan. To akwai wata tambaya da na ɗauka za ka yi wa honorable. Shi kasafin kuɗin wannan biliyan 500 ɗin da jira, ina aka samu ta?
Wacce aka ƙara ko a majalisa?
Wanda aka ƙara, ai yanzu abin yanzu abin to kuma dokta, abin da nake so ka an samu shi ne abin nan, akwai dalilin da zaka ƙara wannan biliyan 500 ɗin na farko, dokta?
Eh, shi ne da gane?
Bayan a
Sannan kuma wai na biyan su, wai me za a yi da ita ne, dokta? Na ga ɗan ce SIP, Social Investment Program ne, ko kuma special project za a yi da ita?
To ka gane ko, na ɗaya farko, wai su 'yan majalisa abin da suka ƙara ta, ka san mai yanzu ya ɗaga a kasuwar duniya, akalla ya kai dala 49 zuwa dala 50. To amma abin da ba su gane ba, shin ba sa ganin COVID-19 za ta sake dawa?
Ta dawo ba.
Tabbas za ta iya dawa. Don me za a yi wannan ƙarin? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, ya kamata a yi ƙarin abin da ba a yi supplementary budget ɗin ba. Ku ban mai a haka mana, ku ce ya je supplementary budget.
Kwarai da gaske.
Sai ku ce wannan ƙarin Sai ya kawo shi gaban ku. Kaga gaba ɗaya mun amsa tambayoyin. Na farko, a ina aka samu kuɗin? Wai tunanin su mai ya gota dala 40, ya kai dala 49 zuwa dala 50.
Saboda haka za a samu rara.
Saboda haka a yi ƙarin biliyan 505 a cikin kasafin kuɗin. Sannan in ka kalli kuɗin, za ga su kansu majalisa sun yi wa kansu ƙari.
Na 6 billion.
Sun gaba 128 da biliyan
Bayan wancan biliyan
Yanzu ya tafi
128.
Sun ƙara kansu.
Sannan a taƙaice, in ka ɗauki shi kasafin kuɗin gabaki ɗaya, fiye da kaso 40 na kasafin kuɗin zai tafi gudanar da gwamnati, naira tiriliyan 5 da biliyan 600. Fiye da kaso 40 na kasafin kuɗin zai tafi albashi, ka gane, biyan kwalam da makwalashe. Ka san shugaban ƙasa da mataimakinsa naira biliyan 4 za su ci. Yanzu shugaban ƙasa a nan kasafin kuɗin zai ci abinci na miliyan 98 zai ci.
Abinci a shekara.
Eh, sannan a gaba sai aka ce refreshment da meal.
Miliyan 90.
Kai za ka fassara mana refreshment da meal.
Kwarai da gaske, abinci ne.
25 wai.
Abinci
Miliyan 25 zai ci a wannan wajen.
Wai.
Tafiye-tafiye da zai, an ware mai naira biliyan 2 da miliyan 500.
Cikin gida da waje ko?
Ana COVID-19 din.
Tunda ba a yawo.
Ana COVID-19 din, kaji an ware biliyan 2 da wannan. Saboda haka in ka kalla abu na biyu, idan ka ɗauki manya-manyan ayyuka, to a nan wajen sai kai wa majalisa adalci. Shi shugaban ƙasa recurrent da abin da ya sa tiriliyan 5 da biliyan 900, majalisa sai ta rage biliyan 300, sai ta mai da shi da biliyan 600. Da suka zo manya-manyan ayyuka, shi shugaban ƙasa abin da ya kai musu naira tiriliyan 3 ne da ɗigo 85. Yanzu sai suka mai da shi tiriliyan 4 har da biliyan 100. Kaga manya-manyan ayyuka an yi musu ƙari, kaga a nan wajen. Sannan ka ɗauki wanda manya-manyan ayyuka sun ɗauki fiye da kaso 30 na kasafin kuɗin. In ka ɗauki bashi da za a biya, duk da honorable ya ce ba bashi ba ne ba, kuɗin ruwan za a biya.
Ruwa ake Subhanallah.
To gwamnati ta ware ta ware naira tiriliyan 3 da biliyan 300, wanda shine kama fiye da kaso 24 na kasafin kuɗin zai tafi ne a wajen biyan basussuka da za a yi. Sannan in ka kalli kasafin kuɗin, kamar yadda muka sha faɗa, ilimi, in ka ce da kamanta maka da shekarar da za ta fita, ya samu ƙarin kuɗi. Amma in ka ce a koma a doka, kaso 26 yake nema, ya samu kaso 5.1, kaso 5.1.
Kaga yana buƙatar wajen kaso 19
In ka ɗauko in ka ɗauko kuɗin UBEC ka ɗora mai, ina jin biliyan 70 ka ɗora zai baka kaso 5.6. Duk wanda dai ka ɗauka yana kaso biyar da ɗigo wani abu. In ka ɗauki lafiya ka haɗa kuɗin da aka sa lafiya, za ga kaso 3 ne da ɗigo 9, kaso 3.9. In ka tafi ka ɗauko wannan kuɗin na Basic Health Care Provision Fund, in ka ɗauko ka haɗa, za ga zai baka kaso 4.5. Tana neman kaso 15. Ilimi 26, wannan 15 yake nema, ya ƙare da kaso 4.5. Sannan ka koma gona, to ina jin shi yasa za su ci wannan bashin, domin ita gona gaba ɗaya kaso 1 ta samu da ɗigo 3, tana neman kaso 10.
Kuma an ce a koma gona.
Ka gane ai, kaso 1 ta samu da ɗigo 3.
Gaba ɗaya.
Kuma ka manta buɗe boda yanzu da aka yi, banda shigo da abinci.
Banda abinci.
Baya ciki.
Kaga
Inda dai ka san mun faɗi cewa ko muna so ko ba ma so, dole ne 1 ga watan Januwari a buɗe bodojin Najeriya.
Saboda wata yarjejeniya.
After African Free Continental Trade Agreement.
Wato dole ne.
Dole ne ka buɗe.
Abincin ma za a shigo da shi.
Dole mana, ka ce kasuwanci ba shinge.
Ba shinge.
Dole ka bada dama a shigo da shi. In kuma za ka fita, to sai ka irin yadda Ingila take ta fama a EU.
Ta kasa fitan.
Ai mana, ai sharuɗa ne da ka'idoji da wa'adi, sai ka cika su. Za ka yi ta jan kafa yanzu dai ka gani ana nan har yanzu.
Wato ita wata yarjejeniya za ta iya zama sassauci ga 'yan Najeriya.
Eh mana, eh mana, ai dama wani hannun ga Allah baiwa ne. Ka gane ko, duk da mu ba mu so aka sa hannu ba. Domin me muke da shi da za mu fita?
A hakan
Ba mu da shi, ba mu da komai.
Ba ka da abin da ake cewa ba ka da competitive edge.
Ka gane ko, ai Najeriya. Yawa, ka gane ko, mu za mu zama dumping Dumping za mu zama.
Kai da baka da wuta. Dumping ground za mu zama.
Zuwa za a
Kowane tarkace ɗebo shi za a yi a kawo Najeriya. Naka na
Kara da kiyashi da doki da komai haka za a zubo.
Su ɗin ma za a durƙusar da su. Sai kaga in ka kalla, Malam Muzammil, za ka ga cewa waɗannan sassan guda uku har yanzu darasin da ya kamata a ce Najeriya Ta koya ba a koya ba.
Ta ɗauka.
Ba a ɗauka.
Kuma za ga abin mu na gaba na sai yana da alaka da maganar ASUU. Za ka ga har yanzu ilimin hidimar da yake nema. Kuma fa ka san in ka koma yarjejeniyar da aka yi a shekara ta 2009, cewa aka yi shi zuwa shekara ta 2020 gwamnati za ta tabbatar ilimi yana samun kaso 26. To yanzu ka ji a inda ya bige.
Subhanallah.
Ka ji a inda ya bige, kaso 5 ya samu ko kaso 4.9. Sannan abu na biyu, kamar da muka faɗa, in ka kalli bashin da aka ce za a ciwo, na faɗa ya saba wa doka. Kuma mun ɗauka majalisa tun da ke kika yi doka.
Da ta ce wajibi ne bashin da za a ci kada ya gota kaso 3. To yanzu za mu ciwo bashin da ya kai kaso 3.64.
Wai ya gota.
Bashin da za a ciwo, kaga kamata ya majalisa kowace hujja fadar shugaban kasa za ta bayar.
Ke fatali da wannan
Eh mana, to ai ya saba wa doka. Ya saba wa doka, kuma wata gwamnati in ta zo za a iya tuhumar waɗanda suka bari aka yi wannan abin, za a iya tuhumar su cewa kun aikata wani laifi a da ya saba wa doka.
Za su iya kwana a ciki.
Wannan shine. Saboda haka kawai abu na ƙarshe a Malam Muzammil, shi kasafin kuɗin sunansa kasafin kuɗin ta da komaɗar tattalin arziki, sai aka ce and resilience. Ina jin da tabbatar da cewa Arzikin Najeriya bai ci gaba da shiga wani hali na wannan ba.
Jajircewa da tabbatar da an bi abin da aka yi. Na
Abu na ƙarshe, kasafin kuɗin nan, duk da kuɗin da aka saka sun yi kaɗan, in har aka aiwatar da shi kamar yadda aka tsaro, to za a ɗan samu walwala da jin daɗi a in dai waɗannan kuɗaɗen ba su karkace wani Ka gane in dai wannan tiriliyan 13 ɗin da biliyan 588, in aka kashe kuɗin yadda aka tsaro ɗin nan, to talauci zai ragu, rashin aikin yi zai ragu, walwala da jin daɗi, inflation ma zai iya raguwa in fa aka aiwatar da shi yadda
In dai aka aiwatar Amma honorable, zai aiwatar dan na ga Za ta haɓaka.
Dokta, ba dokta, ai tun da ake yi, kuma gane baka ɗauki alƙalma da last 5 years ta gwamnatin da ta zo masu gaskiya, ta gwamnatin da ta zo riƙe amana da tattalin arzikin ƙasa, ai ba a taɓa implementing din capital expenditure ya wuce kashi 25 ba cikin 100.
wannan shi
Wai honorable, asibitin fada shugaban kasa bana ba a samu komai ba.
An saka mishi, ai shi da suka ce to gashi mun tuna maka kuɗi, ina zato an saka mishi nawa, dokta? Over 3 billion naira aka saka mishi.
Asibitin.
Yawwa, shine wani dan majalisa ta ce to yanzu mun tuna maka kuɗi, kar ka ƙara zuwa ƙasar wajen neman lafiya. Abin da aka tuna mishi.
Ya tashi ya faɗa ɗan majalisa.
Kwarai da gaske.
To amma za su zuba ido in za shi sai su ce ba su yadda ba.
Duk wannan zance ne.
Ma san zai fita.
Lokacin da zai fita neman izinin Su ma lokacin da za su fita neman izinin su za su na faɗa maka talaka shi ya kare a cikin bala'i, cikin musiba.
Ba yana neman izinin su.
Abin da dokta ya kasa gane a nan shine wancan ko bashi za a je a ciwo nan manyan wannan ayyuka da yake faɗa, sai fa an samu bashin za a yi su.
In ba samu ba. To Dakta, ka in ba a samu bashin ba, ba wannan walwalar da kake fata.
In ba a samu
Walwalar da dokta yake magana, ka gane?
Ka ga manyan ayyuka ba za su samu.
Ba za su samu ba.
Amma ka manta Social Investment Program an sa mai kuɗi a cikin kasafin kuɗin.
Kuɗin gudanar da gwamnati ba.
Ga wannan ne abun matasa biliyan 25. Shi yasa na ce in har Ka gane, yanzu ga misali.
Za a yi din.
Amma dokta, dokta, ni kullum abin da nake faɗa, waɗannan kuɗaɗe da ake fito da su in billions, dokta, yanzu in ka duba maganar social investment program, daga lokacin da ake zuwa yau da muke zancen nan, an kashe almost 1 trillion naira.
Misali,
An ga sauyi?
An ga sauyi, dokta. Abin da nake tambaya, dokta, ba da kuɗi ga al'umma, musamman al'umma irin tamu, ina so in tambaye ka ko kai mana research, yana talauci?
So ka gane, abu na ƙarshe, Wannan debt servicing din, ai ka gani yana tiriliyan 3 da biliyan 300.
Ka gani?
Fiye da kaso 70 na kuɗin za a biya bashin cikin gida. Kaga dukiya za ta kewaya. Basussukan da suka ci na banki za su biya, za su sallami ma'aikata, ma'aikata za su kasuwa. Haka kamar da na faɗa, in har yadda aka tsaro An bi yadda aka ce can kaza, can kaza, can kaza, in dai an bi,
An yi haka. An bi tsarin. Za a samu abin da
to daidai, ba wai a samu 100% ko kaso 20 aka samu, to za a dora dan ba.
Za a jika hanta.
In kuma ba abu ba, to akwai matsala cikin
Shi ne dama wani abu da yake ɗan tantama a kai.
To, ka gane, waɗannan duk ayyukan da zama nake faɗa, manyan ayyukan nan, Muzammil, ka je ka cutting across the country, ka tafi duk ƙasashen nan, ka gane, kama gabas, kama yamma, kama kudu, kama arewa, za ka ga ba indigenous contractors ba ne suke, ba 'yan ƙasa ba ne suke wannan ayyuka. Na faɗa maka Chinese ne, Yawan Lebanese ne, Indians ne, ka gane, sai kuma yanzu few Turawa, ko ba gane ba.
Kamar yadda ka faɗa. Indians. Indiyawa.
Amma baki ɗaya duk lokacin da aka samu abin da ake cewa federal release, aka biya 'yan kwangila. Ka gane dai, a'a, ni 'yan kwangilar da suke ai
Na gida. Tun da ba 'yan gida ba ne, kuɗin suke kwasa tafi da shi.
Yawwa, suke kwasa.
Kaga dukiyar ƙasa ce, ne ko a gina ta.
Yawwa, Saboda haka duk na faɗa maka, in ka duba ƙasashen nan na Afirka, ba a kishin ɗan ƙasa, ba a tausayin sa, ko ba gane ba, mahukunta ɗan ƙasa ba gaban su, musamman na faɗa maka irin gwamnatocin ƙasar mu, musamman na faɗa maka wanda na faɗa maka in the last 5 years, kamar yanzu yadda wannan gwamnati ta zo a bisa alƙawurka da kyakkyawan zato, sai ya zama na, ka gane, an samu abin da ake ce kusan almost total failure. In ka duba duk tsare-tsaren tattalin arzikin da ake fito da su, wanda muke ce musu economic policies, ko ba gane ba, za ka kwata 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 ɗan ƙasa ba yi da rabo, ka gane, a cikin duk abin da suka fito da shi, sai dai bauta da yake ta waɗannan Mahukunta, ko ba gane ba, da masu madafin iko. Kama na faɗa maka VAT da aka ƙara mishi, kama kuɗin mai da aka ƙara mishi, kama kuɗin wuta da aka ƙara mishi, ka gani, kama kuɗin makarantu da aka ƙara mishi. Duk inda ka sani wanda yau talaka, ka gane, zai motsi, an riga an tsiyata shi, an talauta shi. Saboda haka babu purchasing power ɗin nan, babu purchasing power ɗin nan. Saboda haka duk waɗannan kuma billions ɗin da ake magana da trillions da ake magana, Muzammil, magana ake akan takarda kawai, amma ainihin abun, ka gane, action din, ko kuma a ce a'a, yau kare ne ake buci a ce magani a ƙasa, to ba fa abin da zai gani. Duk wanda yake da kaso, na faɗa maka, executive arm ne, legislative arm da judiciary da waɗannan, ka gane, wanda su ne ɗan gindin gwamnati, kamar yadda muke faɗa maka a tsari, ko kuma suna yanzu muna ce musu oligarch, ko ba gane ba. So yanzu abin da gwamnatin take running, tana running abin da ake ce oligopolistic monopoly, Muzammil. Shi za ga kowa yanzu an bashi. Yau in ka je kasuwa kana abin da ake cewa galloping inflation kake da shi. Kullum in ka je sai kaga farashi ya canja. Yanzu Babu tsaye.
Babu tsaye.
Shekaran jiya na baro Indomie 2,300 a Kaduna. Kawai ina zuwa jiya na tambayi katan dogo, sai suka ce mun 25. Na ce a Kano din?
An samu ƙarin 200.
Duka ce.
Kaga mai siyarwa ya dafa shi ma sai ya ƙara.
Ka gane?
Ka kai
Yau nake cewa nawa ne siminti? 3,700, Muzammil. So ka faɗa min ta yaya tattalin arziki sai haɓaka, ta yaya?
Akwai guraren da an ce a Najeriya kai 4,000 ma.
To talaka zai faɗi daga wannan kuncin?
Allah ya
Kuma na faɗa maka, ta yaya za ka yi ka gina ƙasa irin wannan tsari wanda na faɗa maka gwamnati, ka gane, kusan babu total, akwai total absence of government and governance. Saboda haka ta zira wa
Wato akwai raunin gwamnati a cikin gwamnati.
Yawwa, a cikin gwamnati babu ruwanta kowa.
To Allah ya kyauta. A gurguje bara mu karkare da batun ASUU, ƙungiyar jami'o'i. An janye dai, an samu maslaha, honorable. Saboda haka su dakta yanzu lafiyar su lau. Amma bara ga dakta ya kalli abu.
Dokta ba wani lafiya.
Lafiyar su lau ba.
To me aka musu release?
A'a, ka A'a, ka gane, da a ce comrade ne shi.
Ai yanzu on paper ne ko an yi release?
Sai in ce mai aluta. Me za ka ce?
Continue.
Continue.
Aluta A sata ba.
continue. A sata. Ko? In ka ta gwamnati, ka gane, jiya nake ji a gidan wani TV. Ana tambaya, wai shin ita ASUU ko mu ma'aikata ba mu da wata hanya sai yajin aiki? To ni amsa da na bari, shi kadai ne yaran da gwamnati take ji.
Ba ta san rubutu a takarda ba.
Yajin aiki shi kadai ne yaran da kowace gwamnati a Najeriya take ji. Yanzu in ka ɗauki maganar ASUU, na farko mutane su gane sunan abin da ake jayayya a kansa, collective bargaining agreement, honorable.
Na'am.
Collective agreement.
Bargaining agreement.
Ka gane, mu da kai muka zauna, ka yarda na yarda, to me zai hana ba za ka aiwatar da wannan abu?
Sai aka ƙi aiwatarwa.
Kaga a shekara ta 2007 an yi wannan abun, gwamnati ta saba alkawari. A shekara ta 2019 an yi wannan abun, gwamnati ta saba alkawari. A shekara ta 2013 an yi wannan abun, gwamnati ta saba. Kaga wani a nan zai ce ai ba gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari bace ko? To a shekara ta 2017 an yi wannan abun, gwamnati ta saba. A shekara ta 2019 an yi yarjejeniya, gwamnati ta saba alkawarin wannan abun. Kuma yana da kyau dukkanin wanda yake kishin ilimi a Najeriya ya gane cewa kaso 90 na abin da ASUU take ta cewa sai an yi, talaka ya shafa. Talaka ya shafa. Yanzu ka ɗauki maganar revitalization fund, kuɗaɗe da gwamnati a yarjejeniya da aka yi da ke wanda akalla ya gota tiriliyan 1 za ki bayar, kuma ba ASUU za a ba ba, ke za ki zo domin a gina ajujuwa, a inganta makarantun, kada ilimi ya lalace.
Za ta bayar. Tsarin ilimin.
Kaga buƙatar waye? Ba ASUU ba ASUU ta shafa ba, ba su ta shafa ba.
Ba shi ba ci a wasu hannunsu ba.
Maganar a samar da visitation panel, wani kwamiti ko wani ayari na musamman da zai kewayo makarantu, musamman jami'o'in jihohi, su duba su ga yadda suka lalace, su ga bukatun su, koma a samu gwamnoninsu domin a tattauna da su a ga me ya kamata a kaga ba buƙatar ASUU bace ba.
Da zai riƙa,
In ka kalli kaɗan daga cikin bukatun ASUU, akwai maganar un academic allowances. Ya kamata da adali, haƙƙi ne wannan, ba alfarma bace ba. Kaga in ka fito kana neman a baka haƙƙinka, bai kamata wani ya kalli cewa dan me wani zai fito yana magana akan wannan abu.
Ko a kalle shi a matsayin son zuciya.
Sannan ka kalli maganar abin da ake cewa review na salary, kusan duk ma'aikata a Najeriya an yi minimum wage. ASUU ko ka ce jami'o'i fiye da shekara 11 yau har yanzu nan.
Ba a zauna an sake fasali da inganta musu abin da ya shafi a albashinsu ba. So idan ka kalla za ka ga cewa akwai magana ne, kaga shi IPPS, shi wannan kamar me zan ce maka ne, kamar kana yaƙi da wani abu sai a shigo da wani abu da zai distracting ɗinka. Mutane su gane IPPS baya cikin gaba ɗaya wani abu shi demand ɗin ASUU baya ciki. Daga baya ne saboda a karkatar da hankalin mutane aka shigo da shi. Kuma alhamdulillah, a taƙaice ita gwamnati ta amince cewa za ta yi implementing ɗin waɗannan yarjejeniya. Yanzu ka kalli ministan ƙwadago Chris Ngige, wai abin da yake faɗa, sun buƙaci a ba su biliyan 220, ya ce wai ba su da wannan kuɗin.
Chris Ngige.
Wai da ministan kuɗi tana jan dama ta yi musu dariya. Sai aka ce a ba mu biliyan 110, wai wannan kuɗin shi ma babu. To amma abin da zai baka mamaki, idan majalisar tarayya recurrent expenditure ɗinta biliyan 128, wai Eh, ka gane.
Ka gyara, dokta. Biliyan 134.
Eh, wai ma'ana in ka kalla, ka gane ko, biliyan 128, ya za a yi jami'o'i wai a kasa ɗaukan biliyan 220 a ba su? Idan shugaban ƙasa da mataimakinsa za ka ware musu biliyan 4, idan shugaban ƙasa zai ci abincin miliyan 98, idan shugaban ƙasa kwalan da makulashe zai ci miliyan 25, me zai hana ASUU ba za a ware mata wannan kuɗaɗen ba?
Fannin ilimi ma dai kawai.
Fannin ilimi ga baki ɗaya. Saboda haka mutane su gane cewa wannan abin da ASUU take yi na wannan a yajin aikin ba ta da wani makami da za ta yi amfani da shi sai yajin aiki shi kaɗai ne.
Yaran da gwamnati ke
Kuma abu na ƙarshe, kamar yadda kaji shugaban shi Professor Biodun ya faɗa, idan gwamnati ta gaza wajen aiwatar da waɗannan buƙatun, to fa ba za su ba da notice ba, za su koma yajin aiki ne. Saboda haka ya kamata da ɗalibai da iyaye gabaki ɗaya mu gane cewa yanzu ka kalli maganar jami'o'i na kuɗi, ai yana cikin abin da aka ce a ɗauko act na shekara ta 2004 wanda ya samar da NUC, a yi masa gyara domin a daƙile yawaitar su, domin su ake zuwa wani lokaci a privatizing ɗin jami'o'i.
Na
Dan talaka na gwamnatin mana.
Na gwamnati, Kwarai da gaske.
Yana cikin abin da gwamnati suke son su yi, ka gane? Kuma ya gwamnatin da a baya ta riƙa suka gwamnatoci cewa ya ake yajin aiki, bai kamata ba ƙasa irin Najeriya a ce tun fa 1999 wannan yajin aikin shine yajin aiki da ya fi kowanne tsawo, wata 9.
Allah ya Dokta, ba mu da lokaci, sai dai kila mako mai kama mu dora akan batun ASUU, a ƙara fito da manufofinsu da abin da aka cimma.
Malam Muzammil. Ya kamata. Ya kamata a ƙara kallon wannan.
Wannan abu cikin sakan 30 me za ka karkare da shi?
To na faɗa maka batun ilimi akwai, Allah ya ji kansa, ba su babu ya ce in kai na tunani ka gane ilimi yana da tsada, to kai try ignorance.
Ka tafi neman jahilci.
Ka tafi jahilci. Yanzu me amfanin ka ɗauki biliyan 500, ko ba gane ba, ka ce zaka sa wa social investment program, ka ɗauki biliyan 500 ka gani ka saka harkar ilimi, ka ga irin ci gaban da zaka samu a ƙasar Ah, to ai, misali NDDC akwai biliyan 85, ko ba gane ba?
Sa biliyan 100 ma a ciki ma tun da
To me to a gaje dokta, to wannan ka gane ɓangaren ilimi, ɓangaren ilimin nan ko maganar wannan, dan Allah sati mai zuwa mu dora.
An ka
Za mu dora kai, muna godiya ƙwarai da gaske.
Dokta.
To kafin mu sallama, ina ga ƙungiyar tsofaffin ɗalibai ta Aminu Kano Community Commercial College aji na shekara ta 2000 na gayyatar ilahirin mambobinta gagarumin taro na cika shekaru 20 cif da gama makarantar, wanda za a yi a ranar Lahadi 27 ga watan Disamba shekara ta 2020, kuma za a yi taron ne a harabar makarantar da ƙarfe 9 na safe. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Sanarwa daga Umar Tajuddin Gambo, shugaban riƙo. A madadin bakin namu, sai kuma Abba Haruna Idris da yake sarrafa na'ura domin sada da ku. Za mu iya sake jin maimacin wannan shiri a gobe da safe da ƙarfe 7, sannan za a iya samun mu a YouTube idan aka shiga. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.